من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A irin wannan yammaci na ranar Asabar, ranar 26 ga watan Julai, shekara ta 2019, a wannan anguwa ko gari mai albarka, tare da 'yan uwa masoya da suka mana kyakkyawan zato, suka tarbe mu, suka karɓe mu hannu biyu, muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ganin shi wanda ya rubuta maudu'in ne ya yi kuskure, saboda idan ana magana akan haƙƙoƙi, babu wani haƙƙi wanda ɗa ko yaro kai tsaye za a ce yana bin ko akwai yana da wani haƙƙi shi yaron akan iyayensa, saboda zahirin shari'a abin da suke nunawa, haƙƙin uba akan ɗansa shiryarwa, ya shirye shi, ya ɗaura shi kan hanya na gari, ya ciyar da shi kafin ya samu sana'ar da zai iya ciyar da kansa. In ya mace ce, ya aurar da ita. To shi yasa za ku ga Ƙur'ani ba yana batu ba ne akan haƙƙin ɗa ko yara akan iyayensu. Su awa tukunna har a ce suna da wani haƙƙi akan iyayensu? Shi Ƙur'ani abin da ya fi damunsa, musulunci abin da ya fi damunsa shine haƙƙin shi mahaifin, uban, akan ɗansa. Shi yasa duk da ana samun matsaloli a irin wannan zamani, iyaye sukan iya sakan yaransu su shiga gari gabanin su samu ƙarfi ko sana'ar da za su iya riƙe kansu ko ciyar da kansu. Akwai waɗannan matsaloli a wannan zamani, amma babban abin da ake magana a kai shine yara su san da haƙƙin iyayensu. Domin haka ne Ƙur'ani a kowanne mazhari to yana batu na iyaye a ko'ina, kowanne batu, hatta ɓangaren tauhidi. In ana maganan kaɗaita Allah, shine babban magana, haƙƙin Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala yana magana, yana muƙaranar tauhidi da haƙƙin iyaye. Misali, Allah subhanahu ta'ala yana cewa: "Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a", ce wa bil walidayni ihsana. Anan wa abudullaha, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, kusan an ce la ilaha illallah ne, la ilaha illallah ne. Haka wa la tushriku bihi shay'a kama an ce la ilaha ne, wa abudullaha kama an ce illallah ne. Kenan an hada la ilaha illallah da kuma iyaye, kamar yadda za ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, a haɗa kalima ta shahada da sunan manzo, sunan ma'aiki alaihi salatu wasalam, sai aka haɗa kalimar da wata ibara daban da iyaye. A nan wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, ɓangare na me? Ɓangaren abin da ya shafi bauta, ɓangaren tauhidi. To a nan za a san da shi asali babu wanda zai yi da'awar kaɗaita Allah ko da'awar musulunci sannan a ce akwai wani haƙƙi na iyayensa wanda bai saukar ba, sai dai in ba musulmi ba ne. Haƙƙin iyaye ma ba ma batu ne na wahayi ba, batu ne na fitra. Ma fitra, ma'ana fitra wata aba ce wacce Allah subhanahu ta'ala Ya yi ta hatta jikin dabbobi. Misali, dabbobi ma iyayen da suka haife su suna da kima, suna da daraja a wajensu. Ba kawai ana magana akan batun ɗan adam ba ne. To saboda haka wannan mazahari na tauhidi aka kawo batun iyaye, aka yi muƙarana tsakani. Kamar yadda ka duba bayan tauhidi menene ya fi girma? Ba sallah ba. Daga tauhidi ka kaɗaita Allah sai sallah. To ya zo hadisin Abu Imran Ash-Shaybani radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya rawaito a wajen Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito hadisin da wajihi guda biyu. Ɗaya wajihin da kansa ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, yake cikin Sahih Muslim. Na tambayi manzo Allah sallama da kaina, ayyul a'mali afdal, wani aiki yafi? Sai ce as-salatu li waqtiha. Qultu thumma ayyul? Qala birrul walidayn. Kaga bayan tauhidi an hada da iyaye, la ilaha illallah da iyaye, sannan kuma an zo a nan take sallah kuma sai iyaye. Sun qultu thumma ayyu? Qala birrul walidayn. Haka nan idan muka duba wajen shafaka, aka ce shafaka, to ana so misali a ce mutumin da baya son wani abu ya same ka. Ma'ana iyaye galibi ba sa son wani abu ya sami 'ya'yansu, ba ma galibi ba, ko yaushe ba sa son abu mara daɗi ya samu 'ya'yansu. To duk wanda misali baya so, a kaddara ba iyayenka ba ne, duk wanda ko da ba mahaifinka ba ne baya so wani abu mara daɗi ya same ka, shin ɗabi'a ce, insaniya ce, bashariya ce a ce kai kuma kana son wani abu mara daɗi ya same shi, ko da ma ba iyayenka ba ne? Wannan dalilin ne ya sa lokacin da aka kama Binyamin a kissa ta Annabi Yusuf alaihi salam, suka ce inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana makanahu. Saboda haka kenan a nan abin da ake so ka gane shine tun gabanin a zo batun ayoyi karara da za su nuna maka wahalwalun da iyaye suka sha a kanka, a haka babu wanda baya son wani abu mara daɗi ya same ka kamar iyayenka. To kai kuma sai ka aikata wani abu wanda kuma misali ba za su ji daɗi bayan abin ya same su, ka ɓata musu rai, su ce ka yi ka ƙi, ka bari ka ƙi bari, kar ka fita ka fita, ka bar shaye-shaye ka sha, ka rabu da suwani suwani abokanan banza, ka je ka yi hulɗa da su. Wannan suƙul adab ɗin ba suƙul adab ne kawai zai tsaya tare da iyayenka kaɗai ba. Farko sai da kai suƙul adab tare da Allah wanda ya hada tauhidinsa, bautansa tare da iyayen naka, tukunan ka gama rashin kunyanka ga Allah shine ka dawo kan iyaye kuma. Saboda haka ne inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana makanahu. Haka nan idan ka zo ka duba mazhari inda Allah subhanahu ta'ala yana magana akan dukiyan da ka bari, misali wali abawaihi li kulli wahidin minhum sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu walad wa warithahu abawahu wa warithahu abawahu. Shi yasa manzo sallama yake cewa anta anta wa maluka li abika. Ma'ana kar a ce kana da dukiya, kana da kuɗi, sannan kuma ka ga cewa wannan kuɗi dukiya taka ce, to kai ɗin da duk abin da ka mallaka na mahaifinka ne. Saboda haka ne mahaifa ɗin, musamman uba, ya kasance a cikin asaba. Ma'ana asaba shine mutumin da In ka rasu ya zamo shi kaɗai ne, duk abin da ka mallaka gaba ɗaya nasa. Shi yasa ya ce wa warisahu abawahu, sai ya ce fa li ummihi sudus. Duk abin da ka bari gaba ɗaya, to iyayenka kayansu ne, illa iyaka ita uwa tana da kashi 1 cikin 3, uba kuma uba yana da kashi 2 cikin 3. In an raba dukiya kashi uku, ɗaya na uwa, biyu na uba. Wannan kisma ce, rabo ne na Allah subhanahu wa ta'ala, duk da kasancewa uwa ɗin ta fi shan wahala a kan ɗanta. Hikimar wannan kuwa, galibi uwa mace tana da ƙarancin uzurruka na kuɗi, saboda haka aka ba ta kashi 1, aka ba wa uba kashi 2. Wannan abin da ya sa muka kawo wannan batu, misali ne na cewa abin da kai ka mallaka, duk dukiyan da ka mallaka da kai kanka ɗin na iyayenka ne. Idan a raye wannan bai fito maka ƙarara ba, a kaddara cewa ka rasu ka bar iyayenka, to duk abin da ka bari nan a tsakanin su biyun abin zai zo ya ƙare gaba ɗaya. Hakan Allah subhanahu wa ta'ala domin ya nuna mana girman iyaye. Akwai abin da za a ce amara, akwai abin da za a ce ahida, akwai abin da za a ce if'alu ko ku aikata kaza. Umarni ɗin suna zuwa maratibi ne, maratibi. Amma a iya martaba na umarni babu umarnin da aka ambace shi da suna wasiya. Wasiya iyaka kurewa ke. Shi yasa kalmomi na ƙarshe masu tsada, iya abin da marar lafiya zai iya faɗa gabanin ruhinsa ya fita ake kiransa wasiya, saboda girmansa da muhimmancinsa. Shi daga waɗannan kalmomin ma shi kenan ba zai ƙara magana ba, ake kiran shi wasiya. To saboda haka Allah subhanahu ta'ala da yake magana wa mutane kan iyayensu ya yi amfani da kalima ta wasiya. Wa wasainal insana yake, bai ce amarna insana ko ahidina ilal insani ba. Wa wasainal insan, wasiya ce. Wasiya din ta ɗan adam ma tana da muhimmanci, tana da gaya muhimmanci ta ɗan adam wanda zai rasu ya bari, tana da muhimmanci. To balle wasiyar wanda shi alhayyul ladhi la yamut, wasiya ce ta wanda shi baya mutuwa. Wannan menene zai nuna maka wannan? Wannan yana nuna maka cewa Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu alladhi la yamutu. Idan muka kaddara cewa Allah wani abu ne wanda zai rasu, wani abu ne wanda zai rasu mai mutuwa, to wasiyar da zai bari wannan ita ce wasiyar da zai zo ya bari. To saboda haka ya zo da kalima ta wa wasaina ayoyi da dama, wa wasaina insana biwalidayhi husna, ko wa wasaina insana biwalidayhi ihsana, ihsana. Yayi amfani da kalima ta wasiya. To saboda haka idan wasiya mamaci ya bari, yaya jarimar ko ismin wanda ya baddala ko ya canja wannan wasiya din? Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddilunahu. Ko faman khafa min musin janafan aw isman, janafan aw isman. Wannan wasiya ce dan adam yayi, aka canja ko aka ɗan yi gyara gabanin a fito da abin. Yadda shi ya faɗa daban, yadda aka faɗa daban, ko da ma an isa. Balle a ce an ɓoye wannan wasiya, wannan wasici na ɗan adam. To yaya idan kuma wannan wasici da Allah subhanahu wa ta'ala ne? Wa wasainal insana. Za ka san girman wasici ne yayin da za ka karanta aya, Ta suratul Baqara: wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ko wa ausa biha Ibrahim a qira'ata Nafi'u da Ibn Amir al-Shami, ausa da wasa, wanda a nan annabi Yaqub alayhi salatu wassalam yadda aka yi amfani da kalima ta wasici, kalima ta wasici wajen kyautata wa iyaye ko haƙƙin iyaye, shi kuma ya yi amfani da kalimar ne wajen kashedi kar mutum ya kuskura a ce ya bar duniya shi ba musulmi ba ne. Duk yadda yake, kada ya kuskura ya bar duniya ba musulmi ba ne. Me yasa ya yi wannan wasici? In ka mutu kai ba musulmi ba ne, ka shiga cikin wata azaba dindindin. Ko jin daɗi ne a ce wannan jin daɗi ne kawai dindindin ne, wani lokaci dan adam yakan iya fita a kansa. Inda za a kawo ma kullum da safe dan wake, da safe dan wake, wata za ka ce da matan, ni ba ku da wani abun karya ne sai dan wake. To azaba za ka shiga dindindin, khalidi na fiha abada, in ka mutu kai ba musulmi ba ne. To wannan zai nuna maka wasicin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ka kyautata wa iyayenka. Idan baka zartar da wannan wasici ba, to za ka zo ka kasance cikin azaba a raye a raye a duniya. Sannan a gobe kiyama dama ya inganta aljannarka na ƙarƙashin diga-digansu, sun take aljannarka. Duk irin ibadan da ka yi, duk irin tsoron Allahnka da tahajjudinka da karatun ƙur'aninka, ko kana takama kai mahaddacin ƙur'ani ne zam, duk abin da kake takama da shi na alkhairi a duniya, to za a saka aljannarka ƙarƙashin diga-digan kafafunsu ne. In ba su ɗage ba, ba za ka samu ka shiga ba. To domin haka za ka iya dawwama azaba dindindin a lahira a sanadiyar wani haƙƙi ɗaya cikin haƙoƙin iyayenka, kamar yadda za ka wulaƙanta a rayuwarka ta duniya. Duk mutumin da bai sauke wani haƙƙi cikin haƙƙin iyayensa ba, to wallahi ka zuba masa ido, duk irin walwala da yake ka zuba masa ido. Ko ɗan siyasa ne, ta ya ƙare rayuwarsa a fusu, a kama shi a kulle shi, ko a sa wani fauzin ya mutu, ko a harbe shi. Ƙarshe haƙƙin iyaye. Ko kaɗan kasuwa ne yana ga tarin dukiyarsa, za ka zo ya baka tausayi. Kai ko malami ne sukutu mai darasu mai koyar da Qur'ani, inda yana koyi wani haƙƙi wanda bai sauke ba na iyayensa, ka zuba masa ido. Ƙarshen ta a kama shi wata rana ci ai kwarto ne. Kun san kwarto Hausan Kaduna ko? A kama shi, Allah ya tona masa asiri, ya fallashe shi, ya wulakantar da shi. To shi yasa kalima ta wasiya din ta samu gurbi wajen haƙƙin iyaye. Hakan Allah subhanahu wata'ala yake magana akan iyaye, yayi amfani da kalima ta alqada. Alqada, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Anan wa bil walidayni ihsana jarun wa majrurun ne muta'alliqun bi qada qaddara, kamar yadda yasa aka kawo an a baya, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, ay wa qada rabbuka bi ibadati llahi wa bil ihsani lil walidaini. Abu an ce alqada din wani abu ne wanda yake sama da kaddara, sama da kaddara. An ce alqada, alqadar ma'ana ɗaya ne, amma alqada yana sama da alqadar. Kasancewarsa sama da alqadar, abu in aka ce an kaddara shi to za a iya fasawa a canja, amma idan aka ce an hukunta shi qada'i ne, to ba zai canju ba.
Domin haka ne zaka ga Allah subhanahu wata'ala yake amfani da kalimar wasu wurare manya-manya, kamar nan wajen da ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, maganan bautawa Allah ko kadaitawa Allah bauta, da kuma wa bil walidaini ihsana, da kyautatawa iyaye. Saboda haka ne zaka ga Allah subhanahu wata'ala yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Saboda haka ya zo a hadisi la yaruddu al-qadra illa du'a. Wannan zai nuna ma abu kadar din addu'a, kana ce da addu'a, abin da aka kaddara ka addu'ar za ta sa da nacinka a kawar da kaddara. Amma ba a ce la yaruddul qada'a illa du'a. Wannan zai nuna maka cewa maganan iyaye ko batun haƙƙinsu da kyautata musu abu ne al'azali, abu ne al'azali. Saboda Allah subhanahu ta'ala yana cewa abun nan yamhu Allahu ma yasha'u wa yusabbitu. Yamhu Allahu ma yasha'u shine qadar, qadar, wa yusabbitu kuma shine qada. Ma'ana abu idan ya kasance kadar ne, Allah yakan iya shafe shi saboda wasu dalilai. In ka burge Allah, abu ya kaddara maka kayi wani abun da baya zaton zaka yi, baya tsammanin zaka yi, ko baka kai ka yi shi ba, kawai ka burge shi kenan, wani abu mummuna wanda Allah ya kaddara maka, ko mota za ta kaɗe ka a fasa, motar ba za ta kaɗe ka ba, ko za ka talauce a fasa ka yi arziki. To amma abin da ya kasance ɓangaren qada, to shi kuma wannan wa yusabbitu ne, ko a wata qira'a yusbitu, wa yusbitu ne. To saboda haka na nan da aka ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu ɗin nan wa bil walidayni ihsana, ana nuna maka harka ta iyaye harka ce azali. Mun san ma'ana azal, al'azali, ma'ana abin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi abin kafin abin ya zo ya kasance. Al'azali, al'azal din shine ake cewa al-hadaratul ahadiyya da sufaye suke faɗa. Ma'ana lokacin da Allah subhanahu ta'ala bai yi komai ba, bai yi kowa ba, lokacin ne azal, lokacin ne azal. A lokacin banda shi din ba kowa babu komai. To a lokacin da banda shi ba kowa babu komai, tun a wannan lokaci ne aka yi batun kyautatawa iyaye. Shine ma'anar kawo wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Za mu zo mu karasa fassarar sauran ayan a baya in akwai lokaci, saboda wannan aya ita ce ta filla filla da batu da abin da ya shafi wannan, ya shafi iyaye fiye da yawa daga cikin ayoyin cikin Qur'ani. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa wasainal insana biwalidayni ihsana hamalatuhu ummuhu karhan wa wada'atuhu karhan. Anan yayi magana ne a mazahari guda biyu, ɗaya abin da yake haɗa uwa da uba, ɗaya abin da kuma yake ware uwa ita kaɗai banda iyaye. Domin haka ne ya kawo karhan ɗin ko kurhun a wata kira'a kamar kira'a ta su'afin so biyu, nan kuma ihsanin sai ya kawo so ɗaya, saboda a nan an karanta wa wasainal insana biwalidayhi husna yadda muke karantawa a Warshi, an karanta wa wasainal insana biwalidayhi ihsana yadda kufawa suke karantawa, Asim da Hamza da Kisa'i suke karantawa. To bayan an yi wannan batu na ihsani aka hada iyayen guda biyu duka, sannan kuma aka ce hamalatu ummuhu karhan wa wada'atuhu karhan, ko hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan, saboda alkarhu da alkurhu ɗaya masdari ɗaya ismi. Ismi yana sama da masdari saboda yana da jumudi, shi kuma masdari yana tasarrufi.
Saboda haka bai kai isimi ba. To domin haka a nan Allah subhanahu wata'ala kamar ya raba haƙoƙi ne so kashi huɗu. A isa ne guda biyu, a can kuma a uwa guda biyu. A isa ne guda biyun, to uwa tana da ɗaya, uba yana da ɗaya. A wannan na uwan guda biyun kuma shi uban ba shi da shi, shi uban ba shi da shi. To saboda haka ne ma wasu malamai suka yi istinbatin dalilin bawa shi ita uwa sulusi a gado, shi kuma uba aka bashi sulusai ne a gado. Saboda a gado uba ya ƙwari uwa, a haƙƙi kuma uwa ta ƙwari uba, an yi raba daidai kenan. Saboda Allah subhanahu wata'ala in ya tauye ka ya rage ka a wani abu, sai ya cike ka a wani abu, saboda shi adali ne, kasancewarsa shi adali ne. Ma'anar wannan kuwa shi ne an kasa abu kashi huɗu ne, shikenan uwa ta ɗauki uku a ciki, uba ya ɗauki ɗaya. A nan kuma da aka kasa abu kashi uku, sai uba ya ɗauki guda biyu, uwa ta ɗauki guda ɗaya. To saboda haka ne a wajen haƙƙi ita uwa ɗin haƙƙinta ɗin ya fi girma. Haƙƙin iyaye duka suna da girma, amma idan ana magana haƙƙin uwa kuma, to a wannan lokaci uwa, to da an san me ake ce ma uwa, to wani zai zo ya tare a gindinta, wallahi ba zai iya zuwa ya je ya yi sana'a ba ma. Zai zo ya tare a gindinta, kai ta banɗaki, dawo da ita banɗaki, me kike so kaza, sai kuma me, sai kuma me. Amma matsala ba mu san uwa ba. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya bayyana mana cewa sanin girman haƙƙin uwa ɗin wani abu ne wanda ma'akuli. Abin da ake cewa ma'akula cikin shari'a shine Allah ya shar'anta ma abu, ya wajabta ma, ko ya umarce ka ko ya hane ka, ka gano dalilin da yasa ya umarce ka ko dalilin da yasa ya hana, kai da kanka ka gano. Wannan shine ake cewa shari'a wanda yake ma'akuli kenan. Domin haka ne cikin suratul Luqman Allah subhanahu ta'ala yake cewa hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amayn. Kamar yadda a can aka ce kurhan, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan, ko karhan wa wada'atuhu karhan, a nan kuma aka ce wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amayn. Can wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, 30 shahara. Can aka ce watanni 30, nan kuma shekaru guda biyu, shekaru guda biyu. Shekara 2 zai baka a wa hamluhu wa fisaluhu fi amaini. Shekara 2 zai baka wata 24 ne zai baka. Kenan a cikin watanni 30 ɗin, to an ɗauke watanni guda 6. Ma'ana ita mahaifiya za ta sha fama, za ta sha fama da kai tsawon watanni 30 ne. Wata 30 ɗin nan sakat ba ta da hutawa, ba ta da kwanciyar hankali, kuma rai a hannun Allah. Saboda haka ne Imamu Malik yake cewa idan mace ta ɗau juna, to idan ta yi wata 6, in ta yi wata 6 za a mayar da ita mahajuriya. Mahajuriya ma'ana yadda idan mutum ya yi rashin lafiya, rashin lafiya ya tsananta, ya tsananta, ya tsananta, aka ɗauke tsammanin zai rayu, to za a sa shi, za a mayar da shi mahajuri, ma'ana ba shi da ikon sarrafa dukiyarsa. Kawai dukiyarsa tun a lokacin kawai ya zama gado. Inda a lokacin zai rubuta ya ce abokina kaza bai 1,500, ba za bai ko sisi ba. Bai fa mutu ba, bai rasu ba.
Ganin rashin lafiyansa ya tsananta, san ba a tsammanin zai tashi, shikenan za a mayar da shi mahajuri. To haka nan ita mahaifiyarka ko mata in ta kai wata 6, ta ɗauki junan wata 6, to a wannan lokaci mahajuriya ce. Ma'ana ba tabbas ba ne tsakanin wata 6 zuwa cikan wata 9 nan, tsakanin ta haifun ba tabbas ba ne ta rayu. Ku duba wannan fa, kaga wannan abu ne ma'akuli ai, ma'akuli. To saboda haka ne shekarun nan guda biyu a nan, wa hamluhu wa abun nan wa fisaluhu fi amaini din, wa fisaluhu fi amaini din, amaini din sai aka ƙara masa watanni guda 6. A can aka ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, shekara biyun ya zamanto wata 30. To saboda haka kenan ka mayar da ita mahajuriya kai tsawon akalla na wata 3, saboda ka mayar da ita tana cikin wani yanayi na rayuwa rai a hannun Allah tsawon wata 3 akalla, saboda ba kowace mace bace take haihuwa a wata 9, kamar yadda yake sananne ne wannan. Wata mata za ta haihu shekara fiye da shekara ma. Ana cewa akwai wanda aka goye shi a ciki shekara 4 mako. Masu tarjama ana cewa Imamu Malik ne ko Abu Hanifa ne, shi ma shekararsa 4 a cikin mahaifiyarsa. To saboda haka wata shidan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara akan shekaru guda 2 ɗin, to shine wanda yake mafi karanci. Sannan normal shine wata 9, sannan sama da wata 9 kuma Allahu a'lam, sai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama. Ta ka duba irin rayuwar da take, kuma kai ne sanadiyar wannan. Inda ba fata ba ma tana goye da kai, in ta rasu ma kai ka kashe ta. Kai kashe a sanadiyar ka ta mutu. To kaga ya kasance ambatan karhan karhan wa wada'atuhu karhan ɗin nan ko wahanan ala wahanin ɗin nan abu ne wanda yake ma'akuli, cewa ita uwa tana da haƙƙi kuma haƙƙinta ɗin ya wuce haƙƙin iyaye girma, abu ne ma'akuli. Bayan ta haife kan ma kuma a irin wannan yanayi da muke magana a kai, bayan ta haife ka ɗin ma, to me zai biyo baya? Ba dan yanzu ma wani an samar da wani abu da ake ce masa compost ko menene, mata haka kurum sai su makala wa yara su rabu da su, su yi fitsari a ciki, su yi ba haya a ciki, ba ma ruwansu da su kawai suna harkar gabansu. To ba don haka ba iyayenmu irin na da, kai a har a yau ma wanda iyayen da masu ƙananan ƙarfi ba za su iya siyan wannan abin da ake ce masa compost nan, zai yi wahala uwa ta riƙe jariri ya yi minti 15, 20 ba fitsari ba gashi. Dalili abin da yake sha ɗin jinsin ruwa ne, nono yake sha. Shi kuma duk abin da ka sha jinsin ruwa da wuri yake narkewa a jikinka, ya zamo fitsari, ya zamo ba haya. Abin tausayi ko yaushe. Kuma za ka iya tausaya musu a lokacin da yaron ko a lokacin da ba ka da lafiya, to su ma ba su da lafiya. Da Allah ma su fika jinya a lokacin. Uwa za ta iya kwana waras bata ko kifta ido ba, ko gyangyaɗi ba ta ba a kan yaro. Da Allah an yi dace wajejen asuba asuba ɗin ya ɗan bacci, ko baccin minti 10 ko 15, 20, Allah sarki ta yi a wannan tsakanin. Amma yaya yanzu muke mu'amala a ƙarshen iyaye? To saboda haka maganan gaskiya ba zan tsawaita ba, mun yi dare kuma ga anguwan da nisa. Za mu dawo mu ƙarasa wancan aya ɗin, to sai mu yi magana akan yara kaɗan, sai mu yi addu'a. Dama abin tabarruki ne, ana so a samu a ɗan tsoma baki, kar a ce dai ba zo an cika alkawari ba, saboda wani karatu aka yi aka zo kuma nan ɗin.
A wancan aya da muke magana a kansa, Allah subhanahu ta'ala da ya ce wa bil walidaini ihsana, sai ce imma ya bulughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumma uffin. A wata qira'a fala taqul lahumma uffa, ba tanwini, ko fala taqul lahumma uffi, uffi. Waɗannan lugogi ne guda uku wanda suka zo a cikin Ƙur'ani, cikin lugogi guda ko shida ne ko bakwai ne na wannan kalimar. Mu dai mun karanta fala taqul lahumma uffin wala tanharhuma wa qul lahumma qawlan kariman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه har zuwa ƙarshe inda yake cewa ya wa ma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. Maganganu ne manya-manya, Allah bai taɓa yin irinsu a kan wani ɗan adam ba sai a kan iyaye. In yayi irinsu, irin wannan ibara ikakansu a cikin Ƙur'ani, to yana magana yana ba wa manza Allah ne kariya. In dai ba kariya ga manza Allah ba, cikin Ƙur'ani babu magana da kakkausan harshe ibarori irin wannan sai akan iyaye. Imma ya bulughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Anan Allah subhanahu wata'ala yana so ya nuna maka cewa iyayenka suna da haƙƙi a koyaushe, kowanne sakan, kowanne minti, ko kowace awa, kullum, duk wata, duk shekara iyayenka suna raye, to suna da haƙƙi a kanka. Amma ba kamar lokacin da girma ya same su ba, saboda lokacin gabannin girma ya same su suna da ƙarfi da cikakken lafiyan da suka iya yin wasu abubuwa wa kansu. Amma irin wannan yanayi kuma ba su da ƙarfi, babu cikakken lafiya da za su iya yin wasu abubuwa a kansu. Saboda haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan batu. Shi yasa Hamza da Kisa'i suka karanta imma ya bulughani da alif na tasniya, alif na tasniya, sai kasance ahaduhuma ya zamanto badalin fa'ilin wannan alif din a wajihinsa na irabi kenan. Ma'ana sun kai mutuƙa wajen bukatanka su bi duka, ɗaya ne daga cikinsu, ahaduhuma aw kilahuma. Wannan yana ɗaya daga cikin fasaha da na Ƙur'ani mai girma, saboda waɗannan halayya ɗin su ne wanda ma'aurata iyaye ke kasancewa a rayuwa. Misalin wannan, galibi mutum aurensa na fari sai auri sa'arsa, wanda in ya fita ma bai wuce ya fita shekaru 2 zuwa 3 ba, sai su tsufa su girma ya same su gaba ɗaya tare duk lokaci guda. Sannan so tari wani lokaci ita uwa takan iya samun girma da wuri fiye da uba. To saboda haka halayyan gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya tattare ya faɗa. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimomi da taujihin kira'a ta Hamza da Kisa'i, saboda da farko ya haɗa imma ya bulughani, su bi duka kenan ya haɗa, tukunan ya ware ahaduhuma aw kilahuma. Ahaduhuma ɗinnan galibi shine za a ce uwa girma ya same ta amma uba da ƙarfinsa, wannan shine galibi. Sannan najiri akan iya samu cewa to ita a shi uba Uba da ƙarfinsa, mahaifiya kuma ba ta da ƙarfi. Wannan yadda yake kasancewa idan mutum bayan ya ɗan girma, mutum yana da shekara 40, 50, 60, a ɗauki budurwa a bashi ta haifi ɗa. To zai iya kasancewa uwa tana da ƙarfinta, shi kuma girma ya same shi. Akasin abin da galibi yake kasancewa, ya kasance shi ne yake cikin ƙarfinsa kuma uwa ɗin girma ya same ta. Saboda haka ya ce ahaduhuma ɗin yana ɗaukan ɓangarorin nan guda biyu, sannan au kilahuma, ko kuma dukkansu su biyun gaba ɗaya. To saboda haka a kira'a ta Hamza da Kisa'i, imma yablughanni ɗin nan, to au kilahuma ɗin yana akkada wannan alif na tasniya ne yake akkada. A kira'a ta jamhuri kuma babu tawkidi, ahaduhuma au kilahuma. Ahaduhuma ɗaya da ƙarfinsa, ɗaya ba ƙarfinsa. Au kilahuma dukkansu ba su da ƙarfi, sun kai mutuƙa mutuƙa na girma. To sai Allah subhanahu wata'ala sai ce fala taqul lahumu uff, uff, uffi ko uffin. A nan fa ba ana magana izaya ta hannu, kana ji, ko izaya ta rashin kyautatawa ko wani abu. A izaya cutar da ɗayansu ko dukansu a harshe. A harshe ma kalima mafi sauƙi uff. Uff ɗin nan a misali ba za mu fassara muku asalin ma'anarsa na Larabci ba ne. A misali, iyaye suna magana ka tsoma baki, ka faɗi ra'ayinka kai ma, maimakon ka tsaya ka saurara. Mahaifinka yana magana ka tsoma baki, mahaifinki, abin nan, mahaifiyarka tana magana ka tsoma baki, ko suna fira ka sa ra'ayinka a ciki. Wannan laifi ne zahiri? Zahirinsa ma ba laifi. Wataƙila ma bayani ne akan wani abin da su ba su fahimce shi ba, ai baba abin ga yadda yake, ai mama abin ga yake, to shi ma an hana ka. To yaya kuma abin da yanzu yake kasancewa tsakani da Allah? Har wai wani atumfa wai ya shahara ana cewa gogo shogo komi ya atumfan da yafi kowanne atumfa araha. Ina ji yanzu da abubuwa sun yi tsada ma, ina ji bai wuce 1,200 ba. Irin wannan ne ya shahara wanda mahaifiya za a siya mata. Nawa ake sayarwa? Bai wuce wannan ba, ko a bashi 1,500. In kuma kana da mata kuma fa, a tumfa na 6,000, 7,000, 12,000. In ka an yi magana za ka ce a wannan tsofi ne, ai sun tsufa. In tsofi ne ina haƙƙin? Ai matarka haƙƙinta ka duba, ka siyo mai tsada ka bata, haƙƙinta ka duba. To ita kuma fa girma ya same ta, ta tsufa, to ina batun haƙƙi kuma? Ina batun haƙƙi? Ko wani lokaci za ka samu da yawa iyaye za ka ga suna can wani nesa, wani gida la'alla ko gidan gado ko wani gude ga yadda yake. Za ka ji kunya in ka ga gunda ɗan yake rayuwa, kuma ka ƙara ganin gunda kuma mahaifiyar ko mahaifin yake rayuwa. Wannan ya kasance fi'ilan ni na gani. Akwai wani amini na, abokina, wanda na jima ban ga mahaifiyarsa. Ya ce, to wane, ina so da Allah ka kai ni wajen mahaifiyarka mu gaisa. Sai yake ta mun hanya hanya, baya so. Wallahi baya so. Saboda ya san ni na san gidansa da irin rayuwar da yake. Saboda haka da zarar ya kai ni inda kuma ya ajiye mahaifiyarsa, zan tsine masa albarka. Ai ya san da haka. Ya dinga yin hanya hanya. To na rabu da shi, ƙarshe na samu kaninsa sai ya kai ni. Wallahi sai ya kai kuka. Kai inda ya ajiye ta ɗin ma, a kaddara inda za a yi ruwa da daddare, za a yi ruwa, ba yaransa cikin yaransa wanda zai ya ɗauko abinci a irin wannan yanayi ya kawo mata. Sannan gida ne ko ƙofa ba shi babu shi, ɗakin kuma ɗakin kara ne, Muka same ta da carbinta tana salatul fati. Ko ba mahaifiyarka ba ce wacce take salatul fati za ka bar ta a haka? Eh, haka da yawa daga cikin ma'aikatanmu a jihohi, a birane, irin rayuwar da suke su da yaransu da matansu, da za ka je ka gai kuma a karkara inda suka ajiye iyayensu. Shi yana Abuja, sannan mahaifiyarsu tana wani local gama. Za ka yi mamaki in ka ga ɗakin da ya ajiye ta. Ɗaya kun masu kuɗi ne da manyan ma'aikata waɗanda za su iya mutunta iyayensu su rayu a inda suke rayuwa. Saboda asali ma idan iyayenka girma ya same su, to ba a so ya kasance inda kake rayuwa daban, inda suke rayuwa daban. Ga ɗakinka ga ɗakin su, ga gidanka ga gidanka. Yadda in kana so ka ganta cikin minti 5 ko 6, za ka iya kewaya ka ganta ga inda take. Ba rata tsakaninka da ita ko ba rata tsakaninka da shi. To saboda haka wallahi tallahi da yawa daga cikin mutane ba rashin sallah ko rashin azumi ko wani abu ne zai shigar da su wuta ba, kawai hakkin iyaye ne kai tsaye zai shigar da su wuta. Kai da yawa ma ba su ba wa iyayensu kula irin kulan da suka ba wa dabbobin da suke kiwatawa ba. Za ka yarda da wannan? Saboda duk mutumin da ya ɗaure dabbobi yana kiwatawa ko yana kiwon kaji, kullum hankalinsa ja a kan dabbobi, saboda ya san kuɗi ne sun girma, jari ne, riba kai tsaye ko yaushe ya mayar da hankalinsa. Amma wani bai san mahaifiyarsa ta ci abinci ba ta ci ba, ta koshi ba ta koshi ba. Wannan ma duk ba mu zo mun yi magana wai akan yadda aka ɗaure wa yara da matan aure gindi har suke musgunawa iyaye. Wani matarsa za ta zagi mahaifiyarsa, za ta zagi mahaifinsa, amma ba zai iya sakanta ba. Ya zama masifa. Duk matar da ba zagi ba ko rashin kunya ta yi wa mahaifiyarka, ta yi wa mahaifinka, ka riƙe ta, to wallahi kai da ita gaba ɗaya ba za ku shiga aljanna ba. Kuma iyaye in suka ba da umarni ba ka da zaɓi. Wai kana neman wata yarinya ne kana son ta, wai soyayya wani waye waye da sauransu, iyaye sun ce mu ba mu yadda ka auri wannan ba, ko mahaifiyarka ba mu yadda ba, ta ce ban yadda ba, mahaifinka ba kai ba wannan yarinya, ba kai ba ita. In ka naci kai, wasu ma wai za a kewaya a ji a samu wani anguwa, a samu wani masallaci a ɓuya a ba da sadaki a yi aure, auren da ba zai albarka ba, ko a je kotu a yi aure, wai iyaye ba sa so. Sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu ba hujja ba dalili kawai ya shigo gida Abdullahi bin Umar, sai ya ce Abdullahi, ya ce na'am, ya ce matarka wancan nan ka sake ta kawai, ya fice ya tafi. Bai matsaya ya ba da dalili kaza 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 ba, ya kuma yana son ta, ya rasa yadda zai yi. Abin ya masa zafi, taran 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 ya tashi ya tafi gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Umar ne fa mahaifina ne kawai ban san dalili ba, ya shiga gida ya ce in saki wance. Sai manzo ya ce a ka ce mahaifinka kuma ka ce ban san, baka san dalilin ba. A wanda irin magana ne wannan? Ai in kuwa mahaifinka ne baka bukatan ka san dalilin, kawai sai dai ka sake ta kawai. Da Allah ka duba fa. Wallahi yanzu matasan yanzu nan in so 100 wani mahaifiyarsa za ta ce ko mahaifinsa zai ce ka saki wancan, ba zai sake ta ba. Ya za a zauna lafiya tsakani da Allah? Ya za a samu albarka? To saboda haka ba za mu tsawaita ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Ƙarshe abin da muke so magana akan su iyayen kansu, wannan shine asalin maudu'in dama. Su.
Su yara ƙanana gabanin su balaga ko sun balaga, gabanin su samu sana'a da ƙarfin riƙe kansu, wajibi ne iyaye su riƙe su. Dama cikin abubuwan da dole ka ciyar da su, matanka na aure da yaran da Allah ya baka ka haifa, da kuma dabbobin da kake kiwatawa, da kuma iyayen da muke magana a kansu. Wayannan su biyar ɗin nan wajibinka ne ka ɗauki ɗawainiyarsu, ciyarwa da inda za su zauna su rayu, sutura, in ba su da lafiya maganin da za su abu, da kuma kare musu mutunci. Wayannan hatta dabbobi a shar'ance, ko kyanwa ka ɗaure ko ka kawo gida baka ba ta abinci, to a shari'ance za a sayar da kyanwar a baka kuɗin, ko akuya a sayar da 'yar akuyar a kan kuɗin ka baka, dan ba zai yiwu ka cutar da baiwar Allah ba, su bayan Allah ne. Fa inna zal khalqa ibadullah fala tadir akhi ibadallah. Saboda haka yara a yau za ka ga iyaye yara ƙanana idan aka ga ba za a iya ɗaukan nauyinsu ba, za a iya ciyar da su ba, haka sai a kwashe su sai a ce a kai su makaranta. A'a, idan aka kai su makarantar nawa zai ba su abinci, ina gun kwana, in suka yi rashin lafiya wa zai ba su, wa zai ba su magani? Saboda haka ma dama ba ka da yarjejeniya tsakanin ka da malamin da ka kai cewa za ka ba shi abinci, magani in yayi rashin lafiya, sutura, za ka nema mashi gun kwana, to duk irin halin da yaron ya shiga da sunan almajiranta, to wallahi Allah subhanahu ta'ala zai tambaye ka. To balle ma waɗanda wai ba za su kai wa malami ba ne da sunan karatu ko almajiranta, haka kurum za su bar yaro kawai sai ya ga bukatunsa ba zai biya ba a gida gun iyayensa, kawai shi kansa sai ya nema wa kansa hanyoyin da zai biya da. A irin wannan ne ka je kan kwanta za ka ga yara ƙanana da rogunansu, sai a ce almajirai. Ba wani almajirai, yaran gari ne, ba wata makaranta suke ba, gani suka yi iyayensu ba sa biya musu buƙata, suka shiga suna bara don su samu wani abin da za su ci. Saboda haka an yi research ma kusan kashi 70 cikin 100 yaran da suke bara ba almajirai masu karatu ba ne. Kashi 70 cikin 100 a ba almajirai masu karatu. To ta wannan ɓangare in har wata mata ta kasa riƙe kyan wadda ta kawo gidanta, ma hiya at'amatha wa ma hiya tarakatha ta'khudhu min hashash al-ard, da ya zo cikin hadisin Sahihu Muslim, bata ciyar da ita ba kuma bata sake ta ta ci kwari ta rayu ba. Allah subhanahu ta'ala ya shigar da wuta a sanadiyar rashin bawa kyan wadda take da shi. Yaya rashin bawa ɗan adam ɗan da Allah ya ba ya haife ka, rashin bashi haƙƙinsa, shi kuma ina za ka shiga? In akwai wani gu kenan fiye da wuta, wutan jahannama, can za ka shiga. Tunda wacce ta riƙe kyanwa ta kasa ciyar da ita, ta salwanta ta shiga wuta, to kai kuma da ka riƙe ɗan adam, ɗan adam kuma naka wanda Allah ya baka. Yanzu magabatan ho ba suna maganan wai riƙe 'ya'yansu ba ko ciyar da 'ya'yansu ba. Zai yi wahala a gidajen magabatanmu ka je gidan da ba ɗan wani. Wallahi ka gaya wa kowa, ka je wani gida a ce wannan gidan babu ɗan wani wanda ba a gidan aka haife shi ba, ba ɗan magidacin ba ne, an ɗauki ɗawainiyarsa yana ci yana sha, ana masa sutura, an ɗauki ɗawainiyar karatunsa. Sai wahala a magabatan ba samu irin wannan gida. Amma me yake faruwa fa a yau fa? A ce kai wai ba ka ɗauko 'ya'yan 'yan uwanka, 'ya'yan ƙanwarka wacce mijinta yake mai ƙaramin ƙarfi, ko 'Ya'yan wasu aminanka, 'ya'yan wasu abokananka, ka kawo ka ɗauki ɗawainiyar su, cin su da sha, sutura, su kulfis da karatu. Ba wannan ake magana ba. 'Ya'yan da Allah subhanahu ta'ala ya arzuta ka, ka kasa riƙe su, kasa riƙe su. Tambayan da nake wa wa'annan masu wannan ɗabi'a shi ne, idan cewa suka yi su masu ƙananan ƙarfi ne, ba za su iya riƙe yaran ba, to me yasa suke riƙe da mahaifiyarsu? Ai har mahaifiyar ya kamata a saka ita ma ta je ta yi bara ta riƙe kanta, in hujja ne cewa ƙarfinka bai kai ba ne, kai mai ƙaramin ƙarfi ne. Me yasa ka riƙe mahaifiyarsu to? Kana mata sutura, tana ci, tana sha, tana abin nan, ƴaƴan kuma ba za ka iya riƙe su, wa zai yarda da wannan hujjan naka cewa kai mai ƙaramin ƙarfi ne? To saboda haka ta wannan ɓangare, to kamar yadda muka yi bayani cewa abubuwa guda biyar ɗin nan dole ne, wajibi ne mutum ya ciyar da su, ya ba su sutura, ya lafiyarsu da komai da komai. Wannan ɓangaren akwai ƙalubale gaya a gun iyaye. Sai kuma ɓangare na abin da ya shafi ilmantarwa. Ilmantarwa a matsayinka na magidanci wanda Allah ya arzuta ka da ɗa ko ‘ya ko ‘ya'ya, to bai kamata ka bar su kara zube kamar kai ba musulmi ba ne, ba su san addini ba. Babban ma abin da ake buƙata a kanka, duk yadda za ka yi, to ka dage iya ƙoƙari su haddace Ƙur'ani. Muna ga magabatanmu, ai magabatanmu za ka yi mamaki, da zai wahala ka je gidan da ba mahaddaci ba mahaddaciya. Hatta 'yan kasuwa dabaran da suke yi, mu mun gani muna ƙanana, dabaran da suke yi, in kai ɗan kasuwa ne kana da kuɗi, za ka yi ɗakuna biyu uku haka wanda na tabarru'i, in almajirai garda suka zo sai ka saukar da su a nan. Shi yasa za ka ga galibin gidajen 'yan kasuwa da tsangayoyi ne. Wannan shine hikimar. In ka saukar da wayannan gardawan da daddare, safe da rana da dare, na fitar musu da abinci. In sun so da wasu almajiransu, to su da almajiransu a wayannan ɗakunan da ka ware a nan za su kwana. Abinci za ka fitar musu a gidanka. Saboda haka sai ka haɗa da yaran gidanka kai ma cikin wannan almajiran, sai ka ga sun yi karatu. Wannan sanannen abu ne. Yanzu misali a Guru zan iya nuna maka gidajen shahararrun 'yan kasuwa waɗanda kuma ga wani area da suka yanke har yau wannan area almajirai ne suke zaune suke karatu. Kuma da yawa daga cikinsu da albarkacin wannan, misali 'ya'yansu sun haddace Qur'ani, wanda ba su haddace ba ma sun kore jahilcinsu. A gani cikinsu marigayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa ya masa rahama, wanda abin ana kiran shi Alhaji Kucici. To shi wannan gidaje, duk inda ka ga gidansa a wani ɓangaren akwai ɗakuna na almajirai tsangaya. To saboda haka kaga an ba wa yara haƙƙi na sanin addini, haddace Ƙur'ani, kuma ta hanya mafi sauƙi. Tunda inda baka ajiye malaman nan kusa da kai ba, sai dai ka buƙaci ɗaukan su ka kai su wani gari ka sha wahala. To dabara ne, ɗaki ɗaya biyu sun ka zaunar da su suna amfana, kana ba su abinci a gida, yaran sun shigo cikin almajirin su ma suna karatu. Yanzu fa babu wani. Kawai yara inda ka san dabbobi, in sun haifafa sun yi wayo kenan, duk inda suka ga dama su tafi, ba ruwan kowa. Wannan abu ne wanda gaskiya gaya. Wannan ba muna magana akan tarbiyya ba ne ba, muna magana akan ba su haƙƙinsu na ilimi, ilmantarwa da karatun Ƙur'ani wanda manzo ya ba da wasici. In kuwa muka kawo batun tarbiyya a nan sai mu kwana, kuma kowa sai ya shafa a kansa ruwa wallahi. Sai an dawo kan inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila.
Rabbana atihim bi'fayn min al'azabi wal'anhum la'anan kathiran wal'anhum la'anan kabira. Sai an dawo wannan. Ku yi abin yake cewa tsine-tsine tsakaninka kai da 'ya'yanka, ka tsine musu tsine maka a gobe kiyama. Saboda yanzu ana maganin tarbiyya, wallahi ba za ka yi magana, sai dai kawai a yi shiru a rufe asiri kai kowa ya watsi. Eh mana ya zai mana. Dan an kai ga matsayi yanzu yara fagen tarbiyya an fi damuwa da 'yar akuya wacce aka riƙe ta a gida fiye da damuwa da ɗan ɗan da Allah ya bayar. Idan kana kiwon 'yar akuya ko ragon da ka tanada za ka je kai layya, aka ce ragon nan ta fice a gida, ai tun da safe ma ba a ga wannan ragon ba, ya fice a gida, hankali zai tashi. Layi layi, anguwa anguwa, watakila a nemo mai shela, rago mai sifa kaza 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 ya face kaza, ana ta nema. Amma in ɗanka ya fito fa, ce ha yana gun abokinsa, watakila yana gun wani. Yarka ta fita, ba za ka bi sawu kana nema ina ta tafi, suwaye abokananta, ba ruwanka da wannan. Su yi shaye-shaye, su yi zinace-zinace, su yi zage-zage, a shar waye wa uba ma za su je su haɗu da masu gurɓatattun tarbi, gurɓatattun akidu. A ce ɗa ne ka haifa ya zagi manzan Allah. Eh mana zagi manzan Allah ba shi ake ba yanzu. Idan mutum ya ce manzan Allah ya yi fitsari a tsaye, bai zagi manzan Allah ba. Akwai zagin da ya wuce a ce wai iyayen manzan Allah ‘yan wuta ne? Ka saki yaranka su je su fada cikin wannan gurɓatattun aƙidu, ba za su bar Allah ba, ba su bar manzan Allah ba, ba su bar Ƙur'ani ba, balle wani bawan Allah ya tsira. Inda kake sallah daban, inda yaranka suke sallah daban. Ma'ana kai mushriki ne, kai kafiri. Saboda haka ba za su yi sallah inda kai kake sallah. Menene duk sakacinmu na tarbiyya? Idan tarbiyya ta musulunci, wanda ba maudu'in ba, muna son mu tsokaci a kai. Duk inda in za ka yi alwala lokacin sallah ya fito, yaranka da suka kai shekaru 7 7, kai tun kafin 7 ma, to ku yi alwalan tare da su. In za ka je masallaci, masallacin da kake sallah, ka ɗebe su ku je ku yi sallah a wannan masallacin. Za ka je wazifa, ku je ku yi wazifa tare. Zikirin juma'a ku je tare, gun maulidi ku je tare, masallacin juma'a ku je tare, masallacin idi ku je taro. Wasu tarurruka irin wannan an yi bakin malamai za a yi wa'azi, ka kwaso 'ya'yanka ku tafi tare. Me wannan yake nunawa? Ko baka duniya ka nuna masa ga inda ya kamata yana zuwa, ga waɗanda ya kamata ya hulɗa da su. Amma kai ka fice, yaronka ya fice, sai ka ji ya zagi manzan Allah ka yi fushi, ka ce ɗana ya zama ɗan izala. Ba kai ka mayar da shi izalan ba. Eh? To saboda haka za mu takaita gaskiya wannan maudu'i ne sukutun mai zaman kansa. Ba za mu iya cewa iyaye a yau sun ba wa 'ya'yansu haƙƙi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, Allah saka gwani da alkhairi, Allah kuma shi ƙara lafiya, Allah ya ƙara basira. Na fatan iyaye za a kiyaye da wannan nasiha da aka ji, mu kuma ‘ya'ya mu ma mu kiyaye akan wannan nasiha da ainihin shehin mu yi mana. Yanzu kasancewar lokaci ya ja, akwai shi shehin namu wanda zai ɗan tofa albarkacin bakinsa kuma ya rufe mana majalisin da addu'a, saboda shi maganin ya je ya samu ya huta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah bi izzatihi wa jalalihi tatimmu salat. Babu wani abin da za mu ce illa Mu yi godiya, mu roƙi Allah wannan gwani, Allah ya tsawaita rayuwarsa, kuma Allah ya masa kyakkyawan sakayya, kuma Allah ya sa a daɗe ana yi. Kuma wannan baiwa da Allah ya masa, ya ma gidan da zuriyarsu gabaki ɗaya, da aka ce Shehu Gibrima a ƙasa ko duniya gabaki ɗaya. Mu ce na bakin masu karatun Alkur'ani gade bago. Ai, ba abin da za mu ce illa Allah ya masa kyakkyawan sakayya. Muna roƙon Allah abubuwa da ya karantar da mu na hakkin iyaye akan 'ya'ya, kowa fa ya ji. Duk wanda yake da iyayensa ya yi a hankali, ya iyakacin gwargwadon ikonsa wurin biyayya gare su da kyautata musu da nisantar duk wani abin da zai yi wanda zai zama damuwa gare su ko cutuwa ko a musu ko oho. Kamar yadda gwani yake magana cewa ya ce ya ga wani uwar wani abokinsa wanda mafi yawan a wannan lokaci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inda aka maida iyaye musamman ma in tsufa ya zo musu, wanda shi Ubangiji ya ce lallai in suka isa wannan girma ɗayansu ko kowannensu ko dukkaninsu, wala taqul lahuma uff. Ya ɗan gaya mana kaɗan daga cikin maganan uff. Haka muna fata. Gani ya gaya mana fa aljannan da ake nema yana ƙarƙashin iyaye ne. In kuwa ka saba musu, wani ya riga ya mana bayani a karatunsa cewa ko ba wai rashin sallanka ko azuminka ko zakkanka ko wani abu ne zai kai ka wuta ba, a'a, rashin ba iyaye haƙƙinsu, kowaye kai. Sannan mummuna abu ma tun daga nan duniya, kowane irin matsayi ne kake da shi, matsayi ne na mai kuɗi, ya ga mana yanzu karken ka sai kullum ana ta roƙon Allah ne, Allah ya sa mu kyakkyawan karko. Amma in ka kuskura ka saba ma iyayenka, to kai a hankali zuwa karken ka, bai ne karken ka zai kasance. Kai malami ne, waliyi ne kai, ko me ka je karanta kisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake mana bayani akan cewa babu wanda suka yi magana a cikin zanin goyo sai dai mutum uku, abin da ce Sayyidina Isa alaihi salatu wasalam, sannan da jinjirin nan na Jureju. Matsayin Jureju a wannan lokaci dai bawan Allah ne, waliyi ne, amma ji inda lokacin da mahaifiyarsa ta zo yana ibada, tana son ta yi magana da shi, amma sai tunaninsa yana ganin cewa shin yana munajati da Allah, ya ci gaba da wannan nafilfili da yake yi na munajati da Allah, ko kuma ya amsa ma mahaifiyarsa? Sai ka ce bari ya ci gaba da wannan munajati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kamar su uku har ta ce masa, Allah ya haɗa ka da mummunan fuska. Shi matsayin wannan bawan Allah ba daɗe ba sai ga kuma karuwa ta zo ta nemi yadda za ya biya mata buƙata, wanda ma mahaifiyarsa ma bai abin nan babban lantana ba ta samu bukatun ta ba, tana fita sai ga wani makiyayi tana nima ko shi kenan sai biya, sai ciki ya samu. Waye miki ciki? Ta ce wannan malami. Kaga abin da gwani yake faɗa, komai matsayinka, komai abin nan, nan da nan ta zo aka ja shi, aka walakanta shi, aka rushe wannan sauma a tasa aka me ya faru? Ga wancan nan ta ce kai kai mata ciki, dama malamai kaza kaza. A bar shi yana fil arka.
Lafiya raka biyu ya zo ya zunguri cikin wannan jinjiri, kai jinjiri waye ubanka? Da kafa. Ya ce uban shi. Kowa da kowa da ke gurin ya ji cewa jinjirin nan ya yake magana cewa mahaifinsa makiyayin nan ne wani. Jinjiri na magana nan, kowa masu dukan wannan bawan Allah, masu jan shi aka don Allah ka yafe mana malam, za mu gina maka gida. Wanda ya magana da jinjiri ka zage shi ko ka duke shi, ya ce ba Allah ya maka kaza, ya kake zato? Amma ji irin matsayin shi, amma ji saboda maganan bata ma mahaifiya. Komai malantarka, komai matsayinka, ko abin da in ka kuskura ka saba ba iyayenka fa, da kai da aljanna ba babu. Ka bari sun tafi lahira, ka ga ba za ka bi su lahira ka ce su zo su gafarta maka ba. Tun a yanzu wanda duk ya san yana da iyaye ya saba masa, to lallai yayi ƙoƙari. Wannan mazauni, wannan makaranta tamu yana gaya mana cewa lallai a je a yi ƙoƙari a nemi sulhu, a nemi gyara tsakaninka da iyayenka, ka kuma ka ci gaba da kyautata maka musu. Kuma wani ya ce minti ɗaya ne, awa ne, rana ne, kullum ka tsaya kan kyautata ma iyayenka. Da za ka san da wani ya ci gaba da karatu, da za ka ga ka tare a gurin iyayen me suke so a yi, zuwa an jima me suke so a yi, don ka samu ka wanye da su lafiya. Mai da muka faɗa, muna masa addu'a Allah ya tsawaita rayuwarsa, Allah ya sa ya daɗe ana yi, Allah kuma kar ya sa wannan abin ya tsaya a kansa, kamar yadda shi ma gadon gado ne, to Allah ya zartar da shi har ƴaƴan ƴaƴansa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya mana magana daga ƙarshe akan ƴaƴanmu da muke haifa da irin yadda ake barin su, wanda ya tabbatar mana da cewa su gwamnati har yanzu ba su gane ba, suna ce masu makarantar allo ne su ne suka yi kaza. A gwani yanzu ya ce kashi 70 cikin 100 ba almajiran makarantar allo ba ne. A'a, al'amari ne gashi da ya kasance saboda kasancewar iyaye shi ne kake ga suke ɗaukan kwanon bara suke yawo, ake ce almajirai masu yawo da almajirai. Ya kamata su gwamnati ta su ci gaba da sa bincike kuma su ci gaba da kyautata ma wannan makarantun nan namu na allo da makarantun nan namu na islamiyya da makarantun nan namu na zaure. Lallai gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha muna kiranta da babban murya ta yi ƙoƙari gurin kyautata ma wa'annan makarantu, domin duk lokacin da Allah ya yi nufin zai saukar da azaba, da ya duba wa'annan masu karatun alkur'ani nan sai Allah ya ɗauke azaba. Ashe suna ma wani ƙasa wata irin aiki ne wanda babu irinta. To su kuma shugabannin ƙasa mai suka ma? Muna roƙon Allah wanda gari ya zo lafiya, Allah ya zo da shi gida lafiya, ya ƙara masa arziki da ɗaukaka. Na so shi alarama yana cewa akwai mai tambaya kan karatun da shi gwani ya yi, amma na shi kamar tambaya ne kama da tambaya da yake yi, shin idan akwai wani wanda yake ganin cewa shin ya saba ma mahaifansa, sannan kuma gashi sun rasu, shin akwai wani abin da zai yi? Karan kula dan tambaya. Fatiha salatul Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بذات المحمدية ومعرفة العبدية وتدركنا بها في سعادة الأبدية ومشاهدة السمدية. لمن في حاجتنا عليم وعلى قلائها قدير فهو عليك يسير فامنن علينا بقلائها فامنن علينا بقلائها. اللهم يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا سريع الحساب وبالإجابة جدير نعم المولى ونعم النصير. اللهم أحسن عاقبتنا في أمورنا كلها واجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة.
نسأل الله السلامة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين وتوفنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, wannan shine.